Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 13 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 6 ga watan 1 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 241 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imamu Abi Abdullah Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Muna cikin kitabun nikah. Za mu tashi babi na 366 a cikin littafin, hadisi na 1150, babu ma la yajuzu min ash-shuruti fi nikah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما لا يجوز من الشروط في النكاح.
Na'am, ya ce babu ma la yajuzu min ash-shuruti fi nikah. Babun wato abin da baya halatta na gindaya sharadi a cikin aure, sharaɗan da ba sa halatta a gitta su a cikin aure. Idan za a yi aure, tunda shi aure a yarjejeniya ce ake kullawa, mu'amala ce ake kullawa. To dukkan mu'amala kuwa za a iya sanya mata sharaɗi. To akwai waɗanne sharaɗai ne wato ba su halatta a gindaya su ba a cikin aure? Wannan yana shine abin da Malik rahmatullahi alaihi ya kulla babin domin sa. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
أنه بلغه أن سعيد بن المسيب.
Cewa riwaya ta biske shi cewa Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin fuqaha sab'a, manyan tabi'ai. Na'am.
سئل عن المرأة.
An tambaye shi akan mace.
تشترط على زوجها.
Da take gindaye sharaɗi, take kafa sharaɗi akan mijinta.
أنه لا يخرج بها من بلدها.
Cewa ba zai fitar da ita daga garinta ba.
فقال سعيد بن بها إن شاء.
Ya fita da ita in ya so. Qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce, To don haka al'amari a wajenmu, wato ishara ga cewa matsala ce wadda yake an yi saɓani.
فالأمر عندنا. نعم.
To al'amari mu a wajenmu, wato zaɓin abin da Maliku ya zaɓa akan wannan matsala.
أنه إذا شرط الرجل للمرأة.
Cewa idan miji ya sharɗanta ma mace.
وإن كان ذلك عند عقدة النكاح.
Ko da wannan sharaɗi lokacin ɗaura aure, lokacin ɗaura igiyar aure ne.
ألا أنكح عليك.
Cewa ba zan ƙara wata, ba zan auri wata matar bayan ki ba.
ولا نعم.
Akan ki. Wala atasarrara, kuma ba zan ɗauki kuyanga ba.
إن ذلك ليس بشيء.
Yace wannan sharaɗin ba komai ba ne.
إلا أن يكون في ذلك يمين.
Sai dai idan akwai rantsuwa a cikin wannan.
بطلاق أو عتاقة.
Ita rantsuwar da saki, au itaqatin, ko da ‘yantarwa.
فيجب ذلك عليه.
To a nan wajen zai wajaba a kansa saboda rantsuwar.
ويلزمه.
Kuma yana lizimtarsa.
نعم.
Wannan shine kadai abin da Maliku ya kawo a wannan babu. Na farko riwayar Sa'id ibn al-Musayyib cewa idan mutum ya matarsa ta sharɗanta cewa idan ya aure ta to ba zai ɗauke ta daga garinta ba ya tafi da ita garinsu. Zai zauna da ita a gidan iyayenta, zai zauna da ita a garin iyayenta. To wannan sharaɗin Sa'id ibn al-Musayyib ya ce in ya so ya fita da ita, wato ba sai ya cika wannan sharaɗi ba. Wannan riwayar duk da Malik ya kawo ta balagan, ya ce balagani annahu balagahu, riwaya ta riske shi, an ruwaito ta musnada daga Sa'id ibn al-Musayyib, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya ruwaito kuma Ibn Abdul Barr ya ambata a sharhinsa. Riwaya ce muttasila zuwa ga Sa'id ibn al-Musayyib. Kuma wannan ba shi kaulin Sa'id ibn al-Musayyib ba ne, kaulin da yawa daga cikin malamai ne, mafi girman su shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu, da ya ce ai sharadin Allah kafin sharadin ta ne. Sharadin Allah zai cika ba sharadin ta ba. Me sharadin Allah?
أسكنوهن من حيث سكنتم.
Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Haka Allah ya ce ko? Ku zaunar da su a inda duk kuka zauna. Inda kuke zaune ku zaunar da su. To haka Allah ya ba mu mutum yanci kenan ya zaunar da matarsa inda yake. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum.
Ku zaunar da su a inda duk kuka zauna daga gwargwadon abin da kuka samu, daga abin da kuka samu. To idan shi samunsa a ƙauye ne, ita kuma ta ce ba zai fitar da ita daga birni ba, ba zai tafi da ita ƙauye ba, wani sharaɗi za a bi? Sharaɗinta za a bi ko sharaɗin Allah? In ji Sayyidina Ali. Sai ce shartullahi qabla shartiha, sharaɗin Allah kafin sharaɗinta ne. To wannan shine abin da Maliku ya riko da shi. Yace sai dai idan ta sharɗanta masa rantsuwa da saki ko da ‘yantarwa ko da wani wannan, to wannan sai ya lizimce shi saboda wajabcin wato a cika rantsuwa. Wato idan me rantsuwa da saki, in ta ce idan ba za ka fitar da ni daga garin iyayena ba, idan kuma ka fitar da ni daga garin iyayena, to saki ya lizimce ka, saki ya lizimce ka. Sai ya ce ya lizimta, wato yayi rantsuwa da ya lizimta ma kansa saki kenan idan yayi. To a lokacin nan ya wajaba ya cika wannan sharaɗi. Wannan shine kamar yadda muka ambata ra'ayin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kuma an ruwaito da Ibn Abdul Barr ya ambaci magabata da dama waɗanda yake duk su ma suka tafi akan haka. Amma waɗansu kuma malamai suna ganin wajibi ne a cika, waɗansu daga cikin magabata suka ce dole a cika wannan sharaɗi. Shine ra'ayin, an ruwaito shi daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, duk da riwayar daga Sayyidina Umar ta zo guda biyu. Riwayar daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu ta zo guda biyu. Akwai riwayar Abdurrahman ibn Ghani, ya ce ya ji Umar Ibn al-Khattab an tambaye shi akan mace, akan wani tazawwaja imra'a, da ya auri mace, wa sharrata laha daraha, ya sharɗanta mata cewa ba zai fitar da ita daga gidansu ba, zai ƙyale ta ta zauna a gidansa, shi sai ya rinka zuwa, amma haya zai yi haya. Faqala Umar laha shartuha, tana da sharaɗinta, wato dole ya cika mata sharaɗinta. Wal muslimuna inda shurutihim, musulmi suna ɗaure da sharuɗin da suka gitta ma kansu. Wa maqati'ul huquq inda shurut, abin da yake yankewar haƙoƙi to wajen kafa sharaɗi ne. In kana so ka tabbatar da haƙƙi to ka sa sharaɗi, shine maqati'ul huquq inda shurut. Wannan shine qada'in Sayyidina Umar. To a wannan matsala matsala ce da magabata suka saba gaskiya, kuma hatta a mazhabar Malik rahmatullahi akwai bambanci. A sharuɗa, kamar yadda Khalil ya kawo a cikin tawdih ɗinsa, ya ce sun kasu kashi uku. Akwai sharaɗi wanda dama aure yana hukunta shi, dama aure yana hukunta shi, kamar mace ta sharɗanta cewar ba zai cutar da ita ba, ba zai hana ta kwananta ba, ko ba zai rinka dukanta ba, ba zai hana ta ziyarar iyayenta ba. Wannan duk yana daga ciki dama, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, yana cikin imsakun bi ma'ruf. To wannan sharadi, irin wannan sharadi, yajibul wafa'u bihi, ko an faɗe shi ma ko ba a faɗe shi ba, dama dole a cika wannan sharadi. A nau'i na biyu, kamar yadda Khalil ya kawo, shine sharaɗin da yake, wato idan ta sharɗanta sharaɗi, sharaɗi wanda yake aslan wato hukuncin aure ba zai karɓe shi ba, kamar ya sharɗanta mata cewa ba zai rinka ciyar da ita ba, ko ya sharɗanta mata cewar in ya mutu ba ta da gado, ko kuma ya sharɗanta mata cewa ba ta da kwana, ba ta da rabon kwana, zai aure ta amma ba ta da rabon kwana, ko kuma ya sharɗanta mata cewa zai aure ta amma a gaskiya uwar gidansa ita ce gaba, zai fifita uwar gidansa a kanta. To duk wannan sharaɗin mai hukuncinsa? Ba zai yiwu ba.
Matacce ne.
Ba zai yiwu ba. To idan wannan sharaɗin, idan aka yi wannan sharaɗin, me zai faru da auren? Na'am, qabla bina za a ɓata auren in ba a tare ba. Amma idan aka tare, idan aka riga aka tare, to saboda alfarmar aure sai a tabbatar da auren, a watsar da sharaɗin, tunda ba a aure da wannan sharaɗin. Amma kafin a yi aure, in ya sanya sharaɗin, in ko an ɗaura auren, in dai ba a tare ba, to sai a warware auren. Idan an riga an ɗaura auren kuwa, sai a tabbatar da shi amma a watsar da sharaɗin. Kun ji sharaɗi na biyu ko? To sharaɗi nau'i na uku na sharaɗai, القسم الثالث ما لا تعلق له بالعقد, ba shi da alaƙa da ɗaura aure, ma la ta'alluqa lahu. To wannan mace ta sharɗanta wannan a yinsa daga farko makruhi ne, domin shine har aka ruwaito Malik yana cewa ya sa wani daga cikin alƙalai ya rubuta takarda, aka yada, aka rinka karantawa a cikin kasuwanni cewa mutane su daina gitta ya sharaɗi wajen aure. To wannan yinsa makruhi ne. To amma idan aka riga aka yi fa? To idan abin da ya sa kuma Malik ya ce yinsa makruhi ne, saboda ƙangi ne ake sanya ma mazaje, kuma zai sa ya zamanto cewa alfarmar aure ba a kiyaye ta ba. Alfarmar aure kamar ba a kiyaye ta ba, dan watakila miji zai iya yadda ya kafa wannan sharaɗin saboda ya makance yana son ya aure, musamman idan yanda mata suke, sun san cewar al'adar mazan garinsu sai sun ƙara aure. Sai ta ce, to da sharaɗin cewa ba za ka yi min kishiya ba. Ya ce, haba, in na same ki yaushe zan yi wani tunanin wata kishiya? Ai daga ke khitamuhu misk. Ya ji daɗi mana. To daga baya kuma sai ya zo ya gane al'amarin ba haka yake ba. To kuma ya riga ya ɗaura kansa. To shi yasa Malik ya ce ibtida'an ba a so a yi wannan, saboda kada a je a sanya mazaje a cikin takura. To amma idan aka riga aka yi fa, idan aka riga aka yi, Malik ya ce sharaɗin nan ɓatacce ne, kamar yadda ya ce a cikin nan. Yana da ‘yancin ya fitar da ita daga garin, yana da ‘yancin ya ƙara aurensa. Wannan sharaɗi batil ne. Hujjar Malik shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha: ma balu aqwami yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah, kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'ata shart. Yaya waɗansu mutane suke gindaya sharaɗi da baya cikin littafin Allah? Duk wani sharaɗi yau da wanda baya cikin littafin Allah, to wannan sharaɗi ɓatacce ne, ko da sharaɗi 100 ne. Hujjar Malik kenan, ya ce sai a watsar da wannan sharaɗin, ba za a rusa auren dan shi ba, sai a tabbatar da auren, amma sharaɗin sai ya watsar da shi. To amma malaminsa Ibn Shihab sai ya ce wannan sharaɗin yana lizimtarsa, kamar ƙaza'in Sayyidina Umar kenan, ya ce dole ya cika. Ya ce kuma Imamul Lakhami daga cikin malaman mazhabar Malik, wanda idan Khalil a cikin Muktasar ya ce waktara, to yana nufin Lakhami kenan, ɗaya daga cikin manyan malamai guda huɗu wanda Khalil ya zaɓi tarjihinsu a wajen tabbatar da maganganun mazhaba, da Abul Hasan al-Lakhmi da Almaziri da Ibn Yunus da Ibn Rushd, su su huɗu. To al-Lakhmi a cikin littafinsa at-Tabsira ya ce wa hadha ahsan, sabanin maganan Malik cewa alizumta wannan sharadi yana lizumtarsa. Yace dalilin sa lima fi sahihain, abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim: inna ahaqqa mastawfaytum bihi min ash-shurut mastahlaltum bihi al-furuj. Sharadin da yafi komai cancanta ku cika shi shine sharadin da kuka halatta alaƙar auratayya domin sa. Shine sharadin da aka kafa wajen aure, shi yafi komai cancanta ku cika shi. Hujjar Malik kenan. Kuma wannan ita ce mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, cewa idan mutum ya karɓi wannan sharaɗin, to yana lizimtarsa ya cika sharaɗin. To na uku Shine wannan sharaɗin, amma idan aka gindaya shi da wato da saki ko ‘yantarwa ko mallakawa. Kamar ya ce mata, idan na ƙara aure to na mallaka miki, na baki dama ki saki kanki, ko kuma in na ƙara aure na mallaka miki ki saki matar da duk na aura.
Ya jawa kai.
To a nan shi ma Malik rahmatullahi alaihi shine kamar abin da ya faɗa a cikin nan, a cikin Almuwatta, cewa wannan yalzamuhu, yana lizimtarsa, yana lizimtarsa. Saboda haka in ya sanya wannan sharaɗi, kawai abin da za a yi sai a tambaye shi, da kace tana da damar ta saki kanta ko ta saki matar, saki nawa? Wanda ya ce ya bata shi yake lizimtarsa. In ya ce saki ɗaya, to tana da dama ta saki kanta saki ɗaya, kuma sakin ma sai ya ayyana. To da kace saki ɗaya, raja'i ko ba'ini, ana kome ko ba a kome? Wanda duk ya faɗa to yana lizimtarsa. To idan irin wannan ya faru, yaya zai yi? Eh, a'a, kafin ta yi, yana so ya auren, ya riga ya gindaya ma kansa wannan sharaɗin. Eh, ya zai janye? Ya yi aure, a ya yi rantsuwa. Eh, ita dai za ta iya janyewa. Eh, ita dai za ta iya janyewa. Yanzu ya da Allah da Annabi ya mata duk abin da za ta yi don ta janye. In ta janye shi kenan. To in ba ta janye ba fa, ya sake ta? Eh, ban gane ba. A to ai yo, idan dan me zai sake ta bayan asali ita ya ba ma sakin, ta saki kanta in ya ƙara aure? To ai baka sani ba, idan ya sake ta, wannan sakin zai rusa wannan sharaɗin, ko in ya dawo da ita za ta dawo akan wancan sharaɗin? Ai abin da suka ce, sai mata saki uku, ta je ta sake aure ta dawo, sannan wancan sharaɗin da aka yi zai rushe. Amma dan ya sake ta saki ɗaya ya dawo da ita, ta dawo akan wannan sharaɗin. Eh, ya lallame ta, in ta ƙi yadda fa? Eh, shine ai in ya mata saki ɗaya ta gama idda, ya sake aka sake ɗaura aure da ita, za ta dawo akan wancan sharaɗin. Sai kai ta ƙara, sai ya kafarar rantsuwa.
Shi kenan, kafatu da
Sai ya kafarar rantsuwa.
Shi kenan.
Kai ane maka bayani kana wani in ta ƙi yadda, ba ra'ayi ake so ka ji ba da Allah. Nazuru maganin abin sai ya kafarar rantsuwa. Ai yamin bi talaq ne, rantsuwar saki ce, rantsuwa ta saki ko rantsuwa ta yantarwa ko rantsuwa ta tamliki, yadda ake warware ta sai ya kafara. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk rantsuwa da na yi sai na ga wani abu, in na rantse akan zan yi wani abu ko ba zan yi ba, sai na ga waninsa ya fi alkhairi a wajen Allah ko ya fi tsoron Allah, fa sai na yi kafara ga rantsuwa ta, na je na aikata wannan wanda ya fi alkhairi. Kenan sai ya kafara rantsuwa. In ya kafara rantsuwa ya rushe wannan sharadi, sai ya karo auren.
Kuma malam, kafara ya fi sauƙi.
Kun ga mun mun ba ku dabara.
Kuma kafara ya fi sauƙi.
Na'am.
Na ce kafara ma ya fi sauƙi.
Yi mana, ta fi sauƙi.
Saboda sai a ta lallaɓa ta ta ƙiyar da, amma kafara shi kenan.
Eh, in kai kafara shikenan, sai ka ce mata to ai shikenan. Na'am, Alhaji Sani. Na'am. A ba Alhaji Sani ne tukuna. Na'am. Yace baya buƙatar haihuwa. Eh, ya sharɗanta mata haka ta yadda aka ɗaura auren. A to ai wannan auren yunaqid muqtada al-aqd. Kuma wannan ai shi miji ma ai bai kamata ya sa sharadi ba, tunda saki yana hannunsa. Dama sharadi zai amfani mace ne, amma miji ba buƙatar ya sanya sharadi, tunda idan ba ta yi masa ba Baya buƙatar shawara, baya buƙatar izinin kowa sai ya sake ta. Amma ita mace ita take buƙatar sharaɗi, tunda saki ba a hannunta yake ba. Abinda sharaɗi zai taimaka mata shine zai dawo mata da haƙƙin ta fita daga cikin auren, haƙƙin ta samu hanyar fita ba tare da cewa an rataye abin sai miji ya sake ta ba. Za ta iya tilastawa a sake ta ta hanyar alƙalanci. To wannan ma akwai ma saɓani hatta a mazhabar Hanabila. Idan irin wannan sharaɗi aka yi, su da suka ce dole ya cika sharaɗin, idan bai cika sharaɗin ba to al'amarin mace yana hannunta. To amma da yake hannunta, tana da haƙƙin ta saki kanta ko kuwa sai ta kai ya zuwa ga alƙali? Ƙauli biyu a mazhabar Imam Ahmad, wanda mafi inganci shine ta kai shi zuwa ga alƙali, tunda akwai ijtihadi. Abu ne wanda yake buƙatar ijtihadi, sai an tsaya an duba an gani. Don haka ba za ta saki kanta da kanta ba. Amma namiji baya buƙatar ya sa sharaɗi. Alhaji Sani, namiji baya buƙatar ya sa sharaɗi. Idan ita ce ta sharɗanta cewa za ta aure shi, amma da sharaɗin kan cewar ba za ta haihu ba, ba za ta haihu da shi ba, in ya karɓi wannan sharaɗin sai kuma ta zo ta ɗauki ciki, to wannan shi ma matsala za ta faɗa cikin wannan, za ta faɗa cikin wannan. Yana daga cikin nau'in irin wannan sharaɗin, tunda an sa masa wato a ƙangi akan abin da yake haƙƙinsa ne. Akwai tahjir, akwai katange shi daga cikin abin da yake haƙƙinsa ne. To idan ya karɓi wannan sharaɗin, idan ya yadda akan wannan sharaɗin, zai zo akan wannan khilaf ɗin da ake. Na farko dai yin sa makruhi ne. To amma idan aka, duk da Malik rahmatullahi alaihi ya ce gindaya irin wannan sharaɗin wanda muke magana a kansa, wanda yake zai sanya ma miji wato tahjiri, ya tsare shi daga abubuwan da Amir cika wannan. Amma Malik rahmatullahi alaihi don ya haɗa tsakanin waɗannan saɓani, waɗannan akwal na magabata wanda suka ce irin wannan sharaɗi ba sai an cika shi ba, sai ce duk da ba sai an cika shi ba, amma mustahabbi ne a cika shi. Sai dai wajen hukunci ba za a lizumta masa yin hukunci da shi ba. Kun ga akwai bambanci tsakanin biyun. Idan matar mutum ta sanya masa sharaɗin cewar ba zai ƙara mata, ba zai ƙara aure, ba zai ƙara aure ba bayan ta, ya karɓi wannan sharaɗin, to mustahabbi ne ya cika mata wannan sharaɗin. Duk da Malik nan ya ce a laisa bi shay, wannan sharaɗin ba komai ba ne, bi ma'ana a wannan a wajen alƙalanci kenan, ba za a hana shi ƙara aure ba qada'an. Idan da za ta kai ƙara cewa to gashi mijinta ta sharɗanta masa, kuma ga shaidu lokacin ɗaura aure an faɗa, wataƙila ma an rubuta a cikin wasiq, a cikin takardar ɗaurin aure an faɗi wannan sharaɗi. To in ta kai ma alƙali, alƙali zai ce wannan in dai ba ya yi miki rantsuwa ne da saki ko ‘yantar da bawa ba, ko kuma tamliki zai mallaka miki al'amarinki ko al'amarin amaryar gare ki, to wannan baki da wani abu da zaki, sai dai ki haƙuri. Shi kuma sai mu masa wa'azi mu ce to kai tun da kayi wannan sharaɗi, to ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma Allah ta'ala ya ce aufu bil uqud, cika alƙawari idan kun yi, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Alaikum salam. Na'am, Alhaji Sani, kafin kai tun Alhaji Sani kana cewa me kake cewa?
Cewa ai bayan sun wannan sharɗin kuma ta haihu.
Eh, to ta haihu ai shine ai nace shi dama miji ai ba shi da buƙatar ma ya kafa sharadi. Ita mace ita ce take buƙatar ta ginda sharadi. Amma ta haihu ba ta amma da sharadi ko ba sharadi, in ta haifa masa ɗansa ne, ba yadda zai yi. Na'am. Kam na'am. Eh. Waye shine nace ai ba shi da ma'ana. Ana magana sharaɗin da ake ɗaura aure a kansa ne, amma bayan an riga an yi aure wannan ba a kiransa sharaɗi. Sai dai zai iya cewa sharaɗi ne. Alal misali ya ce mata in ta ɗauki ciki to.
A bakin aurenta. To wannan rataye saki ne, ta'liqin saki ne. Ba shi da alaka da ɗaura aure domin sa. To wannan kuma za mu zo shi mun zo wajen talaq, mun zo wajen saki. Na'am. Na'am.
Daidai gaban nan. Wani abu da mata suke za ka aure su ba shi. Sai ka je, sai yarinya an ka zo za su yi kwanciyar aure da ita. Sai ka riƙa ɗaukar ƙwaya tana sha a gaban ka wajen ka tayi. To kuma ba shari'a aka ba. Me yasa suke irin wannan abu mata ya?
Eh, sun saba ma Allah. Wai mace ce ta an aure ta, in ta zo miji zai alakar aure da ita, sai ta ɗauki ƙwaya tana sha, tana hambaɗawa don kar ta ɗauki ciki. Ba ta so ta ɗauki ciki, ba ta da haƙƙin ta yi wannan.
Tare ma za ta gaya ma ita ba ta son.
Ai to wannan ba ta da haƙƙi, ba ta da haƙƙi. Mijin yana da haƙƙin ya hana ta. Idan kuma bata hannu ba, zai iya ɗaukan matakai na wato yadda ake ladabtar da macen da ta yi tumbe, wato ta yi rashin ɗa'a ga mijinta. Ta zamanto nashis, nushuz ne wannan, nau'i ne na nushuz. Alaikum salam. A'a, sharaɗi baya ɗaukan ma'anar rantsuwa. Rantsuwa daban, sharaɗi daban. In mutum ya sa sharaɗi ya ce ya haɗa shi ya rataya shi da rantsuwa, to shine yake ɗaukan ma'anar rantsuwa. Kamar wannan cewar idan ya sake aure bayanta, to saki ya lizimce shi, wannan rantsuwa ce. In ya ƙara aure bayan ita, saki ya lizimce shi. In ya ɗauke ta ya tafi ya fitar da ita daga garin iyayenta, ya koma ya rinka rayuwa da ita a ƙauye ba a birnin da iyayenta suke ba, saki ya lizimce shi. To wannan shine a wannan shi ake ce, wannan ita ce rantsuwa, rantsuwar saki. Na'am, na'am.
Sai wani ya tambaya, yake tambayar malam, yake cewa ko wani ɗan uwansa suna tare da matarsa ko wani
Sai me?
Ya rubuta takarda.
Sai ya sake ta, sai ya ɗauki takardar sai ya koya ta, sai ya ci gaba da zama da ita har almost 6 months kusa. Suna nan suna suna nan suna nan suna nan sai wani abu ya sake.
Sai wani me?
Ne tambayar.
Sai ta ce ai a wancan karan ka sake ni. Ya ce shi bai sake ta. Saboda haka sai ya ɗauki ita wannan matar tana mace kowane da ta saki. Sai ta ga mahaifin
Waye ya ɗauko takardar?
Ita matar.
Ta gan takardar? Yaushe ta gani?
Lokacin bayan wata 6.
Kaga wannan muna batun aure ne ba saki ba. In fatawa kake nema daga baya ka zo kai fatawa. Amma mu kyala wannan, kakka shigar da mu cikin rigingimun saki. Yanzu aure muke, shurut fin nikah, ba saki ba. Na'am.
نعم. باب نكاح المحلل.
Na'am, a tsaya tukuna, tsaya tukuna. Na'am. Eh. Eh, yana iya rantsuwa, aymanu talaq ba, amma makruhi ce, ita ce wadda mai ahalari yake cewa mutum ya bar rantsa-rantsan saki, ita ce al-yaminu bit talaq. Amma idan yayi yana lizimtarsa ya cika ta, kuma yana ane mata kafara, ita ce kafarar rantsuwa. Eh. Ba sai ya kira, ba sai ya kira sunan Allah ba. In ya ce saki ya lizimce shi idan yayi kaza, to wannan yaminu bit talaq kenan. To wannan ana yi mata kafarar rantsuwa. Na'am.
باب نكاح المحلل وما أشبهه.
Babu nikahil muhallili wa ma ashbahuhu. Babun auren halastawa da abin da ya kama da shi. Nikahu tahlil ko nikahul muhallil. Nikahu tahlil abin da ake nufi da shi shine aure da zai halatta macen da mijinta ya sake ta saki uku ta koma mijin nata wanda ya sake ta saki uku ya sake aurenta. Shine ake ce ma nikahu tahlil.
Auren halastawa shine wanda kuke cewa auren kashe wuta, wanda ake ce ma auren kashe wuta, ko da Hausa suke kiransa. Kuma shi wanda ya auren ake ce masa attaisul musta'ar, bunsuru da aka ɗauko hayarsa, da aka karɓa aransa. An ɗauki aransa ne don ya je ya barbara, amma a mayar da shi. Wato ya yi ne auren ba don nufin aure ba, don ya halartar da matar ga mijinta ta koma cikin aure. Na'am. Da kuma wa ma ashbahahu, da kuma abin da yake kama da shi, wato na daga wato aure wanda yake fasidi, wanda yake ɓatacce. Na'am. Na'am. Ayin zaka ji hukunci, Malam Ibrahim. Wannan unwanin ne, akan haka zai maka bayani, yanzu zaka ji hukunci insha Allah. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Maliku, ya ce Ubaidullah, ya ce Malik, Yahya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن مسور بن رفاعة القرظي.
Daga Miswar ibn Rifa'at al-Qurazi.
عن الزبير بن عبد الرحمن بن الزبير.
Anna Zubair ibn Abdurrahman ibn Zubair ko ibn Zabir, an ce na ƙarshen shine bil fathi, Zubair ibn Abdurrahman ibn Zabir. Zabir ko yawa, haka yake ma a cikin al-Isaba. Ibn Hajar ma a cikin al-Isaba haka yake. Yace at-tabi'i al-kabir bi fathi zai fihima, shi kuma nan wajhi shine Az-Zabir ibn Abdurrahman ibn Zabir. Wa rawahu ibn Bukayr bi dhamm al-awwal. وروي عنه الفتح فيهما كسائر الرواة عن مالك، وهو الصحيح فيهما جميعا، قاله ابن عبد البر. واقتصر الحافظ على ضم الأول، فقوله الصحيح فتحهما أي عن مالك. قال في الإصابة: هو بضم الزاي، بخلاف جده فإنه بفتحها. Shine kamar yadda na faɗa, bi dhammi zai, Az-Zubair ibn Abdurrahman ibn Zabir, jaddihi bi fathi zai kenan, fa innahu bi fathiha wa kasr al-muwahhada. Ibn Baqiya al-Qurazi. Dukkan wanda kaji al-Qurazi ay nisbatun ila Bani Quraiza, asalin iyayensa Yahudawan Banu Quraiza ne. Na'am.
أن رفاعة بن سموال.
Cewa Rifa'ata bin Simwal shi ma al-Qurazi, sahabi ne. Na'am.
طلق امرأته تميمة بنت وهب.
Cewa ya saki matarsa, sunanta Tamimatu bintu Wahab. Tamimatu bintu Wahab ita ma al-Quradiyya, sahabiya, ba ta da wani abu da aka sani akan ta illa wannan kissa. Na'am.
في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya sake ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثلاثا.
Salatan, sau uku, wato ya sake ta saki bayan saki har sau uku, kamar yadda ya zo a riwayar sahihain, fa batta talaqi, sai ya yanke sakina, bi ma'ana wato ba lokaci ɗaya yayi sakin ba, yayi saki ɗaya bayan ɗaya har ya kai guda uku.
فنكحت عبد الرحمن بن الزبير.
Fanakahat Abdurrahman ibn Zabir, sai ta auri Abdurrahman ibn Zabir.
فاعترض عنها.
Wato bai san a yadda zai yi, ya samu raunin al'aurarsa, ya kasa saduwa da ita, shine ayyukan da ake ce ma al-i'tiraf, wato bai sami in'azi ba.
نعم. فلم يستطع أن يمسها.
Sai bai sami ikon ya wato ya sadu da ita ba, bai sami ikon saduwa da ita ba.
نعم. ففارقها.
Fafaraqaha, sai ya rabu da ita, sai ya sake ta.
فأراد رفاعة أن ينكحها.
Sai Rifa'a ya nufin ya sake aurenta, ya aure ta.
وهو زوجها الأول الذي كان طلقها.
Alhali shine mijinta na farko wanda ya riga ya wanda ya kasance ya sake ta.
فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ambata wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فنهاه عن تزويجها.
Sai ya hana ta, sai ya hana shi ya aure ta.
وقال: لا تحل لك حتى تذوق العسيلة.
Ya ce masa: Ba ta halatta a gare ka har sai ta ɗanɗana daɗin saduwa da wani namiji. Al'usaila, abin da ake nufi da al'usaila, bi dhammil aini wa fathil tasghir asala, wa huwa kinaya anil jima. Abinda ake nufi wato jin daɗin saduwar aure, har sai ta samu jin daɗin saduwar aure, shine ake tabbatar da shi da maghibul hashafa.
Maghibul hashafa, dole sai an samu saduwa ta haƙiƙa. Ko da ta samu jin daɗi ta wata hanya ba ta saduwa ba, to wannan ba za ta halatta ta ga mijinta na farko ba. Wannan shine asali akan wannan. To wannan kuma hadisin shine ya fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in tallaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in zanna an yuqima hududallah. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, hatta tankiha zawjan ghaira. To hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani mutum ba shi ba. Auren da ake nufi shine auren da za a samu a wato zawqul usaila, yanda zai zamanto mijin ya sadu da matar hakikatan sosai. To wannan shine auren da zai halattar da ita ga mijinta na farko wanda ya sake ta saki uku. Dole sai ya aure ta, an ɗaura aure, kuma aure sahihi, kuma ya sadu da ita, kuma saduwa da ita ɗin sahihiyar saduwa. Mece ce sahihiyar saduwa? Ya sadu da ita ta gabanta, kuma ya sadu da ita saduwa wadda yake za a samu maghibul hashafa, cewa kan al'aurarsa ya shiga cikin al'aurarta. Sannan na uku, ya sadu da ita a lokacin da ya halatta ya sadu da ita, ba a lokacin da take al'ada ba. In ya sadu da ita lokacin tana haila, wannan ba zai halartar da ita ga mijin farko ba. Ko kuma ya sadu da ita tana cikin ihrami da hajji ko da umra, wannan saduwar haramun ce. To ita ma idan yayi ba za ta halatta ta ga mijin farko ba. Dole sai saduwa wadda take halattacciyar saduwa. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن القاسم بن محمد.
Daga Al-Qasim ibn Muhammad.
عن عائشة زوج صلى الله عليه وسلم.
ibn Abi Bakr Daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أنها سئلت عن رجل.
Cewa an tambaye ta akan mutum
طلق امرأته البتة.
Da ya saki matarsa albatta, saki da ya yanke mata, wato ya yanke mata igiyar aure baki ɗaya, shine saki uku. Albatta shine ya ki, ma'ana na sake ki saki uku. Ku ji dan ku sani, ba dan ku kiyaye ba, ku yi ku je ku yi kuskure. Ba a son a irin waɗannan wato mutane, saboda shaidan ba abin da yake so irin ya ingiza ka, yace ai ma na ji a karatu an faɗa, zai je daga baya zo ya ta kuka. Na'am.
فتزوجها بعده رجل آخر.
Sai wani mutum daban ya aure ta bayansa.
فطلقها قبل أن يمسها.
Sai ya sake ta tun kafin ya sadu da ita.
هل يصلح لزوجها الأول أن يتزوجها؟
Shin yana kyautatuwa ga mijin nata na farko ya aure ta?
فقالت عائشة: لا.
Sai Aisha ta ce: La, ba zai kyautatu ba.
حتى يذوق عسيلتها.
Har sai ya ɗanɗana wato zaƙinta, har sai ya ɗanɗana a alaƙar auratayya da ita. Wannan ma kun ga a Aisha radiyallahu anha sai ta yi fatawa da abin da ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kissar Rifa'a. Haka a cikin Sahih Muslim wannan hadisin da aka ruwaito daga Aisha, sai aka ruwaito shi a matsayin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya ambata wannan. Saboda haka in ma dai wannan ya zo daga fatawar Aisha ne, to wannan fatawa tana da hukuncin marfu'i, musamman an ruwaito shi ta wata hanyar zuwa ga fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kafan malamai suka tafi a kansa. Amma abin mamaki, akwai daga cikin manyan malamai wanda ya saba, wanda zai nuna maka duk ilimin malami wata sunna za ta yi ɓoyewa a gare shi. Shi a wajen Sa'id ibn al-Musayyib ya ce in an ɗaura aure kaɗai yayi. To ba kowane khilafi na malami ake ɗauka ba. Kaga wannan khilafin na Sa'id ibn al-Musayyib ai bai halatta a ambace shi ba, saboda ba khilaf ba ne, mukhalafa ne. Akwai khilaf, khilaf shine matsala ta ijtihadi, ya zamanto Wani malami ya yi ijtihadi, wani malami ya saba masa. Mukhalafa kuwa shine akwai nassi, malami ya yi fatawa saɓanin nassi. To dukkan fatawa da ta zo saɓanin nassi ita ake ce mafasidul i'tibar, shine ake ce mafasadul wad'i, ba ta da ma'ajiya. To da haka magana Sa'id ibn al-Musayyib ba a ɗaukanta a matsayin saɓanin malamai, za a ɗauke shi a matsayin ya saba ma malamai, ya saba ma wato jamhurin malamai. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya ce lam yablughu al-hadith, a hadisin bai riske shi ba, aw lam yasiha indahu. Ba waɗanda suka yi muwafaka da Sa'id ibn al-Musayyib sai waɗansu khawarijawa daga cikin al'umma, daga cikin musulmi dukkan mazahib ɗin nan ba wanda suka yi muwafaka suka ɗauki wannan ƙaulin na Sa'id ibn al-Musayyib sai al-Khawarij. Su ne suka ce idan mutum ya saki matarsa a saki uku, daga an ɗaura mata aure da wani, idan wanda aka ɗaura mata auren ya sake ta, za ta koma wajen na farkon. Amma wannan kaga ya ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga shi ya ce la hatta tazuqal usaila, har sai ta ɗanɗana wato alaƙar auratayya da shi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi daga Malik.
أنه بلغه أن القاسم بن محمد.
Cewa riwaya ta riske shi cewa Alqasim ibn Muhammad
سئل عن رجل طلق امرأته.
A ya an tambaye shi akan wani mutum da ya saki matarsa.
البتة.
Albatta, ya yanke sadakinta, ya yanke sakinta, igiyar aurenta.
ثم تزوجها بعده رجل آخر.
Sai wani mutum daban ya aure ta a bayansa.
فمات عنها قبل أن يمسها.
Sai ya mutu ya barta, amma ya mutu kafin ya sadu da ita.
هل يحل لزوجها الأول أن يراجعها؟
Shin ya halatta ga mijinta na farko ya yi mata muraja'a, ya dawo da ita, ya sake aurenta?
فقال القاسم بن محمد.
Sai Alqasim ibn Muhammad ya ce, kun san Alqasim ibn Muhammad yana daga cikin fuqaha us-sab'a ko? Na'am. Sai ya ce
لا يحل لزوجها الأول أن يراجعها.
Baya halatta ga mijinta na farko ya yi mata muraja'a, ya dawo da ita.
قال مالك.
To kun ga wannan fatawa, saboda haka wato ko da ba saki ne shi mijin na biyu yayi ba, ko mutuwa ce, idan ya rasu kaga dai sai ta masa takaba, sai ta masa takaba. Amma in ta gama takabar, ka duba wata 4 da kwana 10, amma ba za ta koma wajen wancan ba. Eh, saboda bai sadu da ita ba, saboda mijin na biyu bai sadu da ita ba ya mutu. Ko kaga babu zancen dole sai ya za ta wajen komawa wajen wancan. Eh, a ya za ta sai ta ƙara aure, sai ta je ta sake aure. Da je ta sake aure aka cika sharaɗin, to shine sai ta iya komawa wajen mijin farko.
Za ta gaba.
Za ta yi ta kaba, za ta yi ta kaba. An riga an ɗaura aure har ya tare, kawai dai bai sadu da ita ba ne. Za ta yi ta kaba ai ko bai sadu da ita ba. Ba mun yi ba matsalar idan bai sadu da ita ba, bai yanke mata sadaki ba, ko yanke mata sadaki ma bai yi ba, za ta yi masa ta gaba, za ta yi gado. Amma in ya riga ya yanke mata, in bai yanke mata sadaki ba, za ta yi takaba, za ta ci gado. Amma in ya yanke mata sadaki bai sadu da ita ba ya mutu, za ta yi masa tagaba, tana da nisfin sadaki, sannan kuma za ta yi gado. Na'am.
قال مالك في المحلل.
Qala malikun fil muhallil, Imam Malik ya faɗa a cikin wato almuhallil, wanda zai halatta mace ga mijinta da ya sake ta saki uku.
إنه لا يقيم على نكاحه ذلك.
Innahu la yuqimu ala nikahihi dhalik, ba zai zauna akan wannan auren nasa ba.
حتى يستقبل نكاحا جديدا.
Har sai ya fuskanci wani auren daban.
فإن أصابها في ذلك.
Idan ya sadu da ita a cikin wannan auren.
فلها مهرها.
To tana da sadakinta. Wannan wanda ya shine almuhallil, almuhallil wanda yake aure don ya halatta mace ga mijinta na farko. To shi yana da hali biyu: ya haɗa baki da shi da mijin, da shi da matar, Ya haɗa baki da shi da matar, ya san cewar ta fi so take ta koma gidan mijinta, kuma so take ta yi auren kashe wuta, su haɗa baki tare. Wato ta ce mata da Allah ta ce masa ka aure ni, na son koma gidan 'ya'yana, in ka aure ni mu tare, sannan ka sake ni in koma wajen mijina. Ya yadda da wannan sharaɗin. Ko kuma shi ya je ya gaya mata cewa wani ya yi aika-aika, amma ina so in taimaka masa, ina so in taimaka masa, ki zo a ɗaura mana aure. In aka ɗaura mana aure, to ai abin nan tunda an ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, mu haɗa mu taimaka ma juna akan aikin nagarta, aure raya sunna zami. In ya so muka yi aure kwana ɗaya kwana biyu ma sai in saki ki, sai ki je sai ki idda, sai ya aure ki. To wannan shine al-muhallil, shine at-taisul musta'ar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-muhallil wal muhallalila. Allah ya la'anci al-muhallil, mai yin aure dan ya halatta mata ga mijinta na farko, wal muhallalila, da wanda aka halatta ta domin sa. Wannan inda haɗin bakin sa kenan. Amma kun ga a wannan surar shi bai sani ba, shi bai sani ba ko?
Na'am.
Na uku shine su haɗa baki, ya haɗa baki da shi da ita da matar, da mijin da mai tahlilin da ita matar, duk su haɗa baki. Na'am? Ba ma su yi ko ba su yi a rubuce ba, su haɗa baki. To in suka wannan ma nikahu tahlil ne. Zan aure ta, a wataƙila ma shi zai, wataƙila shi mijin na farko shine zai bashi sadakin. To idan da shi na biyun ne da mijin farkon suka haɗa baki fa, eh, shi ya fi fitowa ma, shi ya fi fitowa bisa da matar. To amma idan matar ce kaɗai fa? Na'am? Saboda me? Eh?
Yin auren ba hannun
Kuma sai ya ga dama zai sake ta. Sai ya ga dama zai sake ta. Idan ta je Na'am?
Nassi na hani a kai. Ita babu nassi na hani a kai.
Ita babu nasi, ai saboda ba ta da ikon saki, ba a hannunta ba ne. Saki ba a hannunta yake ba. Saki ba a hannunta yake ba.
Wani ma aka zai ce to dama ya daɗe a ƙasa bai aure ba, aka yi mai ai kaga.
Na'am.
Ana su an kusa tashi.
To wannan kun ga ya nuna kan cewar shi nikahul muhallil idan an yi shi, in an yi shi, in har ya sadu da ita, Malik anan yace falaha mahruha, tana da sadakinta, dole zai bata sadakinta, amma ko ba za ta halattu ga wancan ba, ko ya sake ta, ko ya sake ta, amma kuma ba za a bata auren ba. A ce in aka bata auren, shi nikahul muhallil in aka gano shi ana bata shi. Ba'da bina, idan aka yi shi qabla bina, dama wannan mai sauƙi ne, kafin a tare aka san cewa ga auren da suka yi za a bata shi. Ba'da bina za a ba'da bina ma za a bata shi, amma za a bata sadakinta. Sadakin da aka ambata shi za a bata, ba sadaqul mithli ba. Sadakin da aka ambata za a bata, za a bata sadakinta saboda saduwa da yayi da ita. To amma kuma ba za ta halattu ga shi wancan wanda ya aure ta ba.
Ba za a ci kawai cikin da
Na'am?
Ba za a ci tun da an gano mafarsa a mai wa'adi a cikin cewa ya riƙe.
To sai a matsala Shine wanda Ibn Abdul ya kawo, yace wa in tazawwajaha tazwijan mutlaqan lam yashtarit. Idan mutum ya auri mace wadda aka sake ta irin wannan sakin, aure mutlaq, ba wani kaidi, bai kafa sharadi ba, bai ce zan aure ki dan in sake ki ko da sharadin cewar ba zan zauna da ke ba, zan sake ki dan ki koma wajen mijinki na farko, bai sa wannan sharadi ba. Wala ishtarata alaihi tahlil, bai kuma sharɗanta wannan tahlil din a cikin auren ba, illa annahu nawahu wa qasadahu, sai dai ya kullata a zuciyarsa kuma yayi niyyar, ya ce ai alheri zai yi, wannan mijin ya saki matarsa, sai ya kullata a cikin zuciyarsa, ya ce zai aure ta da wannan niyyar. Na'am, da niyyar. Na'am.
Niyyar yin sake ta koma wancan.
Eh, da niyyar cewa in ya aure ta ya sake ta, ta koma wajen wancan. To الشافعي يتي فللشافعي في كتابه القديم العراقي في ذلك قولان، أحدها مثل قول مالك، kamar maganan Malik cewa wannan auren ba zai halatta ta ba. Domin wannan niyyar ta mayar da auren, wannan niyyar da ya yi ta mayar da auren nikahu tahlil, domin innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Malik yana riko da niyya a cikin irin wannan, yace auren bai yi ba. Alqawlu Thani mithlu qawli Abi Hanifa. Imam Abu Hanifa yace ai tunda ba a faɗi sharadin a balo balo ba, to zai iya yin wannan auren, wannan auren zai halatta ta. Amma a Shafi a wata riwayar yace wannan ai kamar auren mutu'a ne.
Wallahi abin da ya faɗo min yanzu.
Eh, ya zama ga auren mutu'a.
Abin da ya
Ya zama auren mutu'a. Shi yasa Malik yace ba abin da zai halatta ta illa nikahu ragba, aure wanda yake na niyyar a zauna a yi. Shi yasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ya tsawaita wajen bayani akan wannan a cikin fatawa. Ibn al-Qayyim kuma ya ɗauko magana a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Ce ta yaya za a yi idan wa yafi kowa son a tsare aure fiye da Allah da ya sharɗanta auren? Inda akwai maslaha akan a taimaka ma wanda ya saki matarsa saki uku don ya dawo da ita, ai da Allah ya fitar da hukunci wanda yake bayyananne akan wannan. Ba a aure ba a yi shi don a yi irin wannan ba. Aure an yi shi don a gina al'umma, don a gina zuriya, a gina gida, ba don kai aure don kawai ka halatta ta ta je ta koma ya zuwa ga wani, wai ka ce wai kai aikin alkhairi kake yi ana aikin alheri da har Allah ya gafala, da har Allah bai hararo shi ba a cikin shari'arsa. Inda maslaha ce, da wannan maslaha ta sa an kawo hukunci. Wannan shine babban maganar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Da akwai maslaha a cikin yin nikahu tahlil wadda za a halatta mace ta koma wajen mijinta na farko da ya sake ta, da tuni Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mafita. Shi yasa wato mutane a kula da sha'anin saki uku ɗin nan. Abinda Ibn Abbas yake faɗa, yake da wanda wani wanda ya zo ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce to ta rabu da kai da saki uku, kuma sauran sakin duk laifi ne a kanka. A wata riwaya ya ce kai baka ji tsoron Allah ba, saboda haka Allah ba zai sa maka makharaj ba, ba zai sa maka mafita ba. Wanda bai ji tsoron Allah ba har ya afka abin da shari'a ta hana shi na yin saki, irin sakin da shari'a ba ta yarda da shi ba, yaushe kuma za a ce za a neman masa mafita? Shi yasa shari'a ma bata ba shi mafita ba. To shi yasa wannan qaulun Malik a wato qaulun Malik shine mafi inganci, sabanin qaulun al-Imam Abu Hanifa da Dawud zahiri da suka ce idan dai ba a sharɗanta a tahlil a cikin auren ba, to babu komai za a yi. Na'am. Eh, saki daga an yi furuci da shi shikenan. Na'am.
Wannan shine shike lokacin mu ya kare ko? Wannan shine ƙarshen babin shi ma, insha Allah sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Insha Allah. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. آمين.